Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da warhaka, barka da kasancewa tare da ku a yau Juma'a babbar rana. Sunana Fatima Hassan, ina farin cikin sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin labaran duniya, inda za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya take ciki. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Burkina Faso. Daga can Burkina Faso za ku ji cewa Majalisar Ministocin ƙasar ta sanar da shirin shugabannin sojin ƙasar na dawo da hukuncin kisa wanda aka soke a shekarar 2018. Ma'aikatar yada labarai ta Burkina Faso ta bayyana cewa sabon kudirin dokar hukunta manyan laifuka zai sake dawo da hukuncin kisa ga wasu laifuka irin su cin amanar ƙasa, ayyukan ta'addanci da leƙen asiri. A cewar Amnesty International, rabon Burkina Faso da aiwatar da hukuncin kisa tun shekarar 1988. Ƙasar ta yankin Sahel ta soke hukuncin kisa shekaru 30 baya a ƙarƙashin gwamnatin farar hula ta Roch Marc Christian Kabore. Kyaftin Ibrahim Traore ne ke jagorantar ƙasar Burkina Faso a yanzu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na shekarar 2022, waɗanda yanzu haka suka dacewar da maido da hukuncin kisa a ƙasar. Sai kuma can ƙasar tarayyar Najeriya. Daga can Najeriya za ku ji cewa sabon ministan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, ya tabbatar wa 'yan ƙasar cewa nan ba da jimawa ba za su ga aiki da cikawa a ƙoƙarinsa na kawar da masu garkuwa da mutane da kuma ƙungiyoyin ta'addanci. Janar Musa, wanda ya gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadar Aso Villa jim kaɗan bayan ya sha rantsuwar kama aiki, ya ci alwashin ganin manoma sun koma gonakinsu, sannan 'yan makaranta sun koma ajujuwa ba tare da tunani masu garkuwa za su yi garkuwa da su ba. Ya gode wa 'yan Najeriya bisa ƙaunar da suka nuna masa, sannan ya yi kira ga da a bashi haɗin kai wajen tabbatar da tsaro a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Daga can ƙasar Benin kuwa, babbar jam'iyyar adawa mai suna The Democrat ta samu damar shiga zaɓen majalisar dokoki na baɗi bayan hukumar zaɓen ƙasar ta amince da jerin sunayen 'yan takara. Wannan na zuwa ne bayan da aka hana jam'iyyar shiga zaɓukan ƙananan hukumomi na shugaban ƙasa da kuma wasu zaɓuka a farkon wannan shekarar. Hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar da cewa jam'iyyar LD tana cikin jam'iyyu biyar da suka cika sharuɗan da kuma doka da ta tanada domin tsayawa takara a babban zaɓen da ke tafe. Wannan dai ya zo wa mutanen ƙasar a bazata, ganin yadda ake bi bata damar shiga zaɓuka masu muhimmanci a baya ba. Sai dai wannan amincewa a yanzu ta zamantarwa jam'iyyar wata babbar nasara wanda za ta samu damar nuna ƙarfinta da take da shi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Rwanda kuwa Paul Kagame da na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi sun saka hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya a gaban takwaransu na Amurka Donald Trump a fadar White House a jiya Alhamis, da nufin kawo ƙarshen rikicin da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sai dai yarjejeniyar na zuwa ne yayin da har yanzu ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin 'yan tawayen M23 da kuma na Rwanda ke marawa baya da kuma dakarun gwamnati. Shugaba Trump ya ce Amurka ta sanya hannu kan yarjejeniyoyin kan muhimman ma'adanai da kuma ƙasashen biyu yayin da yake karɓar bakuncin Paul Kagame, shugaban Rwanda na ɗan lokaci, da kuma shugaba Felix Tshisekedi a Washington. Ya bayyana cewa, "Ina ganin zai zama babban abin tarihi," in ji Trump bayan sanya hannu wannan da aka gudanar a wata cibiyar zaman lafiya wacce gwamnatinsa ta sake wa suna Donald Trump. Da yake magana game da shugabannin biyu, ya kara da cewa sun shafe lokaci mai tsawo suna kashe junansu, kuma yanzu za su ci gaba da musabaha da rungumar juna, riƙe hannu da kuma cin moriyar da Amurka ta sanya wa ido. Ƙasar Ghana kuwa, a nata ɓangaren, gwamnatin ƙasar tana shirin kasancewa kan gaba a fannin makamashi da ake iya sabuntawa a nahiyar Afirka, inda ta bayyana wani shiri mai cike da buri na sake jarin dala biliyan 3.4 a fannin makamashi wanda ake sabuntawa na ƙasar cikin shekaru guda 5 masu zuwa. Ministan makamashin ƙasar John Abdullahi Jinapor ne ya bayyana wannan shirin a ranar Laraba a taron makamashi da ake sabuntawa na Afirka, wato REFA 2025, da aka yi a birnin Accra. Shirin na shekara 5 zai mayar da hankali ne kan samar da makamashin da ake iya sabuntawa da ya kai megawatt 1,400, inda za a samar da ƙananan tashoshin makamashi 400 a wuraren caji a ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a ranar Alhamis cewa yana fargabar aikata jerin laifuka a Sudan yayin da rikice-rikice masu tsanani ke ƙara ruruwa a faɗin yankin Kordofan.
Inda sojojin ƙasar Sudan da kuma dakarun rundunar RSF da na SPLM ke fafatawa tun daga 25 ga watan Oktoba, lokacin da RSF ta ƙwace garin Bara a Kordofan ta Arewa. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya rubuta aƙalla mutuwar farar hula 269 sakamakon harbin sama, harbin atilariya da kuma kisan gaggawa, sakamakon katsewar sadarwa ta intanet da ke hana isar da rahotanni. Akwai yiwuwar ainihin adadin ma da ya wuce yadda ake faɗa, kamar yadda Volker Turk ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar. Afirka ta Kudu kuwa a nata ɓangaren ta sanar da cewar za ta ɗauki hutun shekara ɗaya daga halartar taron G20, taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, bayan da Donald Trump ya yanke shawarar cire ta daga cikin taron da za a gudanar a Amurka a shekarar ta 2026. Kakakin shugaban Afirka ta Kudu Vincent Magwenya ya ce Pretoria ta janye daga jerin tarurrukan na G20 na shekarar 2026, kuma za ta ci gaba da shiga lokacin da aka miƙa wa Birtaniya ragamar gudanar da taron a shekarar 2027. Dangantaka tsakanin Washington da kuma Birtaniya ta sukurkuce bayan Donald Trump ya sake wa fadar White House. Washington na zargin Afirka ta Kudu da tursasawa Afrikaner, wani ɓangaren al'umman ƙasar 'yan asalin Turai na farko a Afirka ta Kudu, abin da Pretoria ɗin ta musanta. Sai kuma Koriya ta Kudu a nata ɓangaren ta samu goyon bayan shugaba Donald Trump wajen fara shirin jiragen ƙarƙashin ruwa masu nukiliya, abin da zai iya sauya taswirar tsaro a Asiya. Wannan mataki ya kawo ƙarshen jinkirin Amurka na shekaru tare da ba wa Seoul damar samun makaman nukiliya waɗanda ake buƙata. Shirin na iya tayar da hankalin China kuma ya matsa lamba ga Japan tare da fara tunanin mallakar irin waɗannan jiragen. Masana na cewa hakan na iya janyo sabuwar gasa ta makaman nukiliya na yanki na ruwa a yankin. Seoul ta ce tana buƙatar jiragen nukiliya ne domin daƙile barazanar da Koriya ta Arewa take mata, wacce ita ma ke ikirarin ci gaba da irin wannan shirin tare da yiwuwar samun taimakon Rasha. A Japan an yi mamakin goyon bayan shugaba Donald Trump a lamarin da ka iya tilastawa Tokyo sake nazarin matsayinta, duk da cewa hukumomin ƙasar na cewa ba za su fara bincike ba tukunna. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin, wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman ma a mako mai zuwa domin sauraron labarun duniya. Amma kuma za ku saurare mu gobe Asabar idan Allah ya so ya yarda a cikin shirin Fagen Mata, inda za mu tattauna akan muhimman batutuwa. Ku kasance da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.